Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin muna tare da Ni kuma Salisu Umar.
Maryam Umar.
A Maryam, akwai wani rahoto da kuka ɗauko mana a kwanakin baya can inda aka samu takaddama tsakanin hukumar KASTLEA na jihar Kaduna da masu ainihin tuƙin tirela. Ban sani ba ko za ki ɗan yi mana bayani a taƙaice kafin mu je mu ga rahoton me ya faru. To na ba abun da ban dariya kenan.
To abu ne dai ya faru, ko dai rashin jituwa ne ake samu tsakanin KASTLEA da masu manyan motoci da kuma rashin fahimta. Na a yanda waɗanda suke wurin abin ya faru a kan idonsu suka mana bayani, sun yi nuni da cewa duk misali yanzu sun taso daga garuruwa, misali sun taso daga Lagos, za su wuce garuruwa da dama lafiya lau. Ba wanda zai tare su, ba wata hukuma da za ta tare su. Dan har suna iƙirarin cewa titin federal ai na soja da ɗan sanda ne, ba na KASTLEA shi da yake ɗan state ba. Ba wanda zai tare su kuma za su wuce lafiya su je su yi abin da za su yi, amma kuma direba har tunani yake yi da faɗuwan gaba idan ya taso ya shigo, ya kusa shigowa Kaduna. Har sun yi nuni cewa misali direba tun in ya ɗauko hanya ya bar Abuja, misali ya wuce Suleja, ya wuce dai yawancin ƙauyukan Abuja. Wani ma ya ce tun yana Jere zai fara zulumin Kaduna. Wanda bai kamata ba zai fara zulumin hanyar Kaduna. To dai wa'inda abun ya faru a kan idonsu sun ce ƙarfe 6 na safe abun ya faru. Shi direba ya yo lodi zai wuce. KASTLEA suka tare shi, yana ƙoƙarin ya yi parking, kafin ma ya lura har ɗaya daga cikinsu ya shigo ya riƙe sitiyarin motar. To garin ya yi controlling ɗin motar a lokacin har suka faɗin cewa Allah dai ya taƙaita kuma ya tsare, akwai yara da za a kai su makaranta, akwai kuma masu mashina ta gefe da suke son su wuce. Allah ya tsare motar bata faɗi a kansu ba. Saboda direban garin ya yi controlling motan, bodin motan ta rabu da motan.
Kan ya rabu, body kai to
Bodin motan ta faɗi, shi kuma kan yana nan a tsaye. To dai gaskiya Allah ya taƙaita. Kuma inda suke ikirarin cewa KASTLEA ai ba su da gaskiya, dan kafin ka sani cewa an nemi KASTLEA a wurin an rasa su.
Ko ke ce zaki tsaya? Mutum ka yi ka jawo hatsari abun nan kuma irin wannan dole.
To ai tunda sun san su suka yi causing abun, bai kamata a ce sun gudu ba.
Amma To ai ƙila ko wancan sun yi fushi ne. Dan masu kallo za ku yarda da ƙila direbobin nan sun yi fushi. Bari mu je mu ga wannan rahoto da Maryam ta kawo mana, alabashi in muka dawo sai mu ɗaura ga wannan.
Sunana Usman Muhammad. Eh, gaskiya al'amari yanzu kin ga jiya, kamar yanzu jiya, saboda in shigo Kaduna ina tsoron shigowa da rana. Haka na takura kaina ne kusan kwana ina tafiya da asuba na shigo garin nan. Na kawo kaya Kakuri. Sai suka ce mun sai dan kawo musu ɗayan kamfanin na nan Rawu na Mando. Sai na ce ni ina tsoro in zo. Kuma ba tsoron kowa nake ba, 'yan KASTLEA nake tsoro. To gaskiya kin ga bypass ɗin ai ba state government ba ne, federal ce. State nawa suke kanta? Ai suna da yawa. Za mu yi tafiya kai tsaye irin Lagos, Abuja ma duk ba hana shiga ba, sai nan Kaduna za su hana ka shiga. To yanzu fitowar da zan yi, baturen san da ya biya ɗan KASTLEA kuɗi akan za a mun escort a kawo ni. Da muka yi muka zo na fito, wallahi ina kan tafiya. Na iman da Allah ka suka shigo gabana da gudu da mota. In a lokacin bani da birki ba, muka zo mun kai kusan awa 1 muna ta magana su, san da baturen ya zo shi aka kira asalin babban su daga ofis. Wallahi ya zo shi yayi magana ya ce ai an gama da su. Gaskiya al'amari wannan ne kiran da ya kamata na yi shine gaskiya a duba wannan al'amari, saboda gaskiya kin ga kowa ya fara tafasa da wannan rayuwar. Za a fara kare jini biri jini.
Sunana Adam Ibrahim. Ba wani dalili ba ne, kuma dalili ne saboda 'yan KASTLEA ne. Kamar kowace trailer ya kamata a ce akwai tsari. Mu dokan da muka san El-Rufai ya ba da a Kaduna State, bai ba da doka na hana shigowa ba. Iya dokan da ya ba da, ya ce Maraban Jos ta kar ka faka a bakin titi, domin ya tanaji trailer park. To dukkan motan za ta hau hanya akwai ka'idoji wanda safety suke ta. Kamar mu Dangote muna da safety namu wanda ba za ka yi lodi ba sai an duba tayan ka, danja, komai, driving license naka ma in ba class D ba ne ba za su yarda kai lodi ba. To duk wani ka'ida mukan cika. To amma mu san dalili wanda za su zo suna mana wulakanci haka illegal. Yanzu kamar wannan direban an ce ya ɗauko kaya ya zo, maimakon sun bincike shi su bar shi ya faka. Kowace mota akwai yanayin tsarin da ya kamata a ce ta faka.
To amma sun zo sun sa ya yadda mota. Su suka tsare shi, suka sa shi ya faka ta faɗi. Kawai kiran zan yi da gwamnati, mota koran mana Castelia, in ba haka ba za mu ɗau mataki namu. Me mataki namu shine, kamar ni yanzu na shigo gida, ni dan burku ne, na shigo gida, na hana ido na bacci na shigo, amma in za a yi sati a nan ina cikin masu bada goyon baya, no going back. A ɗaukan mana mataki kan Castelia, su daina wulaƙanta mu, su daina wulaƙanta mu. Matakar za su wulaƙanta mu, direba yanzu daga direban trailer, ɗan gob ko na kuran ruwa, mun riga mun zama GDN, uwa ɗaya uba ɗaya. Akan direba ɗaya za mu iya sati a nan, ba abin da ya dame mu ba ne.
Sunana Adamu Sule. To gaskiyar magana, 'yan Kaseliya sun dame mu.
Kamar ya sun dame su?
Saboda ba mutum sai ka waso tun da sassafe. Ka je ka faka a waje kana jiran su. Sai dare yayi ka shigo. Hanyar nan mutacciyar hanya ce. A hakan ma ƙoƙari muke muna bin hanyar nan. Amma mutanen sun dame mu. Yanzu ga sun je sun kada mota a can. A hakan bayan nan ya sun ci tararsa a baya. Ya ba da kuɗi, a hakan suka biyo mota suka ringa kokowa da suka kada motar a gurin nan. Mu kawai shine gwamnati ta zo ta a yi magana a biya.
To yanzu mun ga rahoton nan, masu kallo masu gani, kin ga da fa suke magana fa kaman ransu zai fita. To ko ke ce zaki tsaya a gurin?
To ai ba zan tsaya ba, amma kuma zan iya abin nan a san yadda za a samu maslaha. Saboda sun faɗa an musu wannan ba su ɗaya ba su biyu. Ina tunanin kai ma in baka manta ba, akwai lokacin da suka taɓa yi, ko wata 3 bai yi tsakani ba. Sun taɓa yi suka kashe hanya gaba ɗaya. Da muka bincika me ya faru, ai ɗan Castelia ne ya kwance ma mai babban mota batir. Har suna ikirarin cewa in ban da raini, ina ɗan Castelia, ina titin Federal, kuma ina mai babban mota. Ai wannan ma raini ne da rashin ɗa'a. To kaga kalmar da bai kamata direbobi su dinga faɗa musu ba. Abubuwan da suke aikatawa sun ja ya sa an fara faɗa musu.
To kuma dai menene, wannan bai dace ba tsakani da Allah. Hukuma dai an sa su ne domin su gyara ba don su ɓata ba. Kuma hukumomi 'yan adam ne, dole ɗan adam ya samu kuskure. So mu kiran da za mu yi, kurakuran da su waɗannan Kastele suke yi, ya kamata shugabannin su su gani su tsawatar musu su gyara. Su kuma direbobin, ku daina jin tsoron jihar Kaduna, ku zama dai masu biyayya. Ni ina ganin kawai idan hukuma ta tsaye da kai, ka tsaya mana, ko ina za ka guri kaza kaza, an baka sai ka bada.
To ai wani Wani lokacin ko kai mukan baka labari, in muna zaune a nan zaka ga suna ƙoƙarin yin parking, kafin su lura ɗan Castelia ya buɗe mota ya shiga. Idan Da akwai da suke kira da su kashe mutum za su yi.
Haka ne. Cikin direbobin.
A cikin direbobin suna faɗa kashe su za mu yi, ba abin da ya dame mu, dan mun yi haka a Kano, a haka suka bar mu muka samu sauƙi. Dan sun faɗa cewa a Kano farkon Karota abin da suke musu kenan. Kawai suna cikin tuƙi, in an tare suna ƙoƙarin su yi parking, sai ku ga ɗan Karota ya ɓallo mota ya shigo. To abin da 'yan Castelia suke yi kenan a Kaduna. Wanda bai kamata ba, kusan zan ce wasa da rayuwarsu suke yi. Kwanaki kafin su yi wannan abin su kashe hanya, akwai wani ɗan Castelia ne kusan mutuwa a nan kan babban hanya Nnamdi Azikiwe. Sun tare babban mota, yana ƙoƙarin ya tsaya, kawai sai ya hau ta jakin baban gida. Yana ƙoƙarin shi ma ya abin nan ɗin mota. Wani ɗan Castelia bai iya mota ba, bai san komai ba, kuma ka je ka ga sun shiga tsakiyar babban mota.
Ya kamata dai ku masu manyan motoci, in an tsaye da ku kawai ka tsaya, tunda ba kayan haram ka ɗauko ba. Ina kaza miƙa, ina kaza miƙa. Kai kuma Kastila, ka ji tsoron Allah, in aka mimmiƙa maka duk abin da kake buƙata ka gani, shikenan, go. Kar ka ce zaka sa ido akan ko ai maka wani abu ko a maka isani da waye, duk wannan ba shi ba.
To a
Da mafi yawanci abubuwan da ke kawo wannan kenan.
A maimakon ma su hana laifi, wasu neman laifin suke yi.
Ka gani. Eh, su ɓoyewa suke yi. Ni kuma dama ina
Ko ma ka ga sun nemi hanyar da ba ta da kyau.
Sai su tsaya.
Yadda sun san mai mota ba inda za a iya gudu, sai su je su tsaya a wurin. Kai ne ya kamata ka hana laifi, bai kamata ka dinga neman laifin da za a yi har ka kama ba.
Masu kallon mu, ya dai kamata an ce in kunne ya ji gangar jiki ya tsira. Ya kamata gwamnati ta yi wani abu a kai, tunda kuna jin da irin batu da yake fita daga bakin irin waɗannan direbobi da suka yi fushi. Da zarar sun tunkaro Kaduna hankalin su tashi yake da makamantansu. Kuma Kaduna guri ne wanda yake ka zo na zo, gari ne mai albarka, gari ne mai jama'u da makamantansu. Bai kamata ta 'yan tsirarun mutane su sa hankalin ku ya dinga ainihin tashi. Da fata Allah shi kyauta. A madadin Sai ni kuma Salisu Umar da kuma Ibrahim Sani da ya riƙe mana kyamara, muke cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana commenting, ana sharing.
Maryam Umar.
Mun gode.